Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki koma gida ki kwanta ki huta. Zan yi wa Binta magana, na san za ta ji. Zan ce ta daure ta dinga ara miki shi ko da sau ɗaya ne bayan wata ɗaya ko wata 2 ya je ya gaida ke. Don Allah kuma idan kin san wani magani da ke ƙara wa maza ƙarfi, ki haɗa ki ba da a kai masa. Domin Binta ta faɗa min ba ya iya taɓuka komi kamar dai ba namiji ba. Yanzun ma fuskarta da munafukin murmushi ta ƙarasa maganar. Juyawa Umma Hadiza ta yi da ƙafafuwanta ta fara tafiya. Aminiya, ga wata shawara zan baki, duk da ban sani ba ko za ki ɗauka, amma zan baki ita saboda ƙawancenmu. Shawarar ita ce kar ki wahalar da kanki gurin nema wa Abubakar magani, domin ba wanda zai iya karya wannan abun da ke jikinsa. Idan kuma kika matsa za ki rasa shi baki ɗaya, domin makarin asirin shi ne mutuwarsa. Za ki iya tafiya. A yau ɗin ma da ƙyar ta fito da ƙafafuwanta daga cikin gidan, duk da cewar ba wani nisa ne a tsakaninsu ba, amma sai ta ji kamar wani gurin ta je. Tafiyar da za ta yi cikin minti 10 ko 15 sai da ta fi awa ɗaya tana yin ta kafin ta samu ta isa gida. Tunani take yi, ina mafita? Waye za ta tunkara da wannan maganar? Kuma ma me za ta ce? Cewa za ta yi ita ce ta kai ɗanta da kanta gurin boka aka asirce shi? Ko kuwa cewa za ta yi ita ta yi wa ɗanta asiri da kanta? Duk wani ƙwarin gwiwarta ya ƙare tunda ɗanta ya juya mata baya. Azima ta rasa wace mafita za ta nemar wa kansu ita da shi, domin yanzun tabbas tana da assurance 100% kan cewa asirce Abban Khalil aka yi. A hankali take sanya wa zuciyarta salama tare da ƙara miƙa lamuranta ga Ubangijinta. Ta rasa ya za ta yi ta taimake shi ko da da addu'o'i ne, ta ba shi a ruwa ya sha. Kuma ba ta san wa za ta tara da wannan maganar ba. Sam ba ta son maganar ta je gurin ummanta, domin ta san daga ƙarshe mayar da ita gida za a yi, a ce sai ya koma hayyacinsa, ko a ce ma a warware igiyar aurensu. Ita kuma sam ba ta son hakan ya kasance. Aliya ce kaɗai abokiyar shawararta, kuma ta mata nisa, ba ta ma ciki. Sannu-sannu ta ga alamun waccan makirar Bintan na son sake mata tare da nuna mata cewa ita ta ƙwarai ce. Abin da bata sani ba, kar Azima ke kallonta tare da yin taka tsantsan da lamuranta. Abu biyu ne ya fara damun Azima a gidan tare da hautsina lissafinta, shi ne ihun da take jin Binta na yi tsakar dare. Abin yana matuƙar damunta kuma yana rusa nutsuwar da take son samarwa kanta kafin Allah ya kawo mata sauƙin al'amarin. Na biyu kuma ɗaura ruwan zafin da Binta take saka Abban Khalil. Hakan yana matuƙar ƙona mata rai. Wai a ce da ranta da lafiyarta tana cikin gida mijinta na hura wutar da zai ɗaura musu ruwan wanka. Wannan abun ba ƙaramin abun kunya ba ne. Haka take tsayawa ta windo tana kallon sa cikin tausayi. Duk da cewar idan ta gansa a wannan lokacin tana matsanancin kishinsa, amma tausayinsa da take ji ya ninka hakan. Wani lokaci idan ya ƙone har kuka take yi, sai ta ji har zafin ƙonuwar tana ji a jikinta. Haka zai fito, duk sanyin da ake ba zai koma ba sai ruwa sun tafasa, ruwan ya tafasa. Sannan ya juye ya kai mata cikin ɗakinta. Aliya ƙarfe 4 na wannan ranar ta Juma'a ya Anwar ya fito da su yawo, wato outing, kamar yadda suka tsara shi da Hanna. Wai ranar Juma'a ta fi yanayi mai daɗi. Sun je gurare da dama sun yo yawo, ta ga wasu abubuwan da bata taɓa gani ba, kuma hakan ya saka ta farin ciki sosai. Yanzu haka bayan sun gama ya Anwar bayan sun gama ƙonewa ya Anwar kuɗi a gurin shopping, ya kuma kai su wani haɗaɗɗen park da ke nan Abuja na manyan yara. Yanzu haka zaune suke a haɗaɗɗen lambu wanda ya yi matuƙar burge Aliya, har fuskarta ta nuna hakan. Da guda-guda take bin flowers da gurin da kallo da murmushi a fuskarta. Hakan ya ba wa ya Anwar damar ɗaukar ta hotuna ba da saninta ba, waɗanda suke mugun kyau. Zaune suke bisa wani kyakkyawan grass carpet, ga kayan ciye-ciye da suka gama ci. Kowannensu yana latsa wayarsa yayin da Aliya take tunanin gidansu. Idan ta ce ba ta matsanancin kewar ahalinta ta yi ƙarya.
A kullum tana ƙoƙari ne gurin ɓoye kewarsu da take ji, musamman baffanta. Ganin ko kaɗan mutanen gidan ba sa son ganin ko da fuskarta ta sauya, ballantana su ganta a damuwa. Idan ta tuna yadda suke wasa da dariya da Salmat ɗinta, sai ta ji kamar ta buɗe idanuwanta ta ganta a gida. Sanin cewa ba ta son a tsare ta da kallo ya saka Ya Anwar tsirawa kyakkyawar fuskar ta idanuwa ta cikin screen ɗin wayarsa. Wato fotunan da ya yi mata a ɗazu waɗanda ba su da maraba da yadda take a zahiri. Hanna kuwa chat take a group ɗinsu ita da su Murja, Fido da Hajara da sauran ƙawayensu. Yau group ɗinsu ya ɗau zafi a bisa fotunansu da bidiyonsu na bikin Husna da wacce ta musu kwalliya ta turo musu yanzun, bayan har sun fidda ran hakan. Wasu daga ciki suka ce a mayar mata da picture ɗinta, ba sa buƙata. Sai yanzun za ta turo musu da hotunan bayan kusan wata 2 da biki, me za su yi da su? Wataƙil ma yanzu Husna na da juna biyu. Voice ɗinta Murja ta tura musu wanda ta turo mata na ban haƙuri a bisa rashin turo musu da sauran picture ɗin da bata yi ba sai a yanzu. Wai wallahi bayan ta kammala editing na hotunan, wayar tata ta samu matsala a sanadin faɗawa ruwa da ta yi. Shi ne fa sai yanzu da ta gyara ta tuna da hotunan su ta turo musu abinsu. Hanna bata tsaya ida sauraron maganar ta ba, ta yi download ɗin videos ɗin da hotunan tana kallo, kuma ba ƙarya sun yi matuƙar kyau. "Habibti, look," Hanna ta ce tana nuna wa Aliya wayarta. Cikin mamaki Aliya ta dinga bin hotunan da videos ɗinta da kallo waɗanda bata san ma an yi su ba. "Sun yi matuƙar kyau ko?" "Mene ne ake tambayar ya yi kyau kuma?" Ya Anwar ya tambaya. "Kalla ka gani Ya Anwar, na san da wuya ka gane ni. Wacce take cikin, na san da wuya ka gane wacce take cikin hotunan." Ta ƙarasa tana miƙa masa wayarta, da kallo ya bi kyakkyawar fuskar mai tsada da ke cikin wayar. Ba ƙaramin kyawun hotunan suka yi ba matuƙa, musamman ma bidiyon da aka yi mata wanda ya kasance unexpected. Ba ta da ɗankwali, gashin kanta ya zubo mata a baya da kuma gefen fuska. Duk wani shape nata a bidiyon ya fito. Faɗin irin kyawun da ta yi ma ɓata lokaci ne, sam ya kasa ɗauke idanuwansa a kan wayar. Tunda yake zai iya rantsewa bai taɓa ganin mai tsada da kwalliya ba sai a yau, kuma cikin waɗannan picture ɗin. "Kai shiru Ya Anwar, baka ce komai ba. Hotunan sun yi kyau sosai ko?" "Mamaki ne nake Hanna, dama Habibtinki tana kwalliya har haka, ban taɓa sani ba. Waɗannan zafafan hotunan ai sai ta sa a mana go-slow a gida." Murmushi Aliya ta tana kawar da kanta yayin da Hanna ta saka dariya. "So ka ƙyasa ne Ya Anwar?" Ta faɗa hakan cikin wasa, da kallo ya bi fuskar Aliya domin ya ga reaction ɗinta, amma bai ga komai ba. Murmushi shi ma ya yi yana cewa, "Ba na ce ba, amma ki sani ba ni ba duk wanda ya yi tozali da wannan kyakkyawar halittar dole ya ji wani abu a zuciyarsa. Ko yanzun." Dariya Hanna ta yi domin ita a wasa ta ɗauki abun. "Ya Anwar, ko dai me? Ki faɗa ina jin ki." "I'm joking, just leave it." "Ni kuma I'm not joking Hanna, ba wasa a maganata. Now tell me, yaushe aka yi wannan wankan ban sani ba?" "Time ɗin baka zo ba. A can Kano ne aka yi su, bikin wata cousins ɗinmu." "Kano kuma?" "Eh. Ka san Allah bata ma san an ɗauki picture ɗin ba, even makeup ɗin da ƙyar ta bari aka yi shi, sai da na haɗa ta da mom sannan aka samu ta bari aka yi." Nan fa Hanna ta shiga ba shi labarin darun kwalliyar da aka sha da mai tsada. Kallon Ya Anwar Aliya ta yi ta ga ita yake kallo, basarwa ta yi kamar bata gani ba tana cewa, "Ya Anwar, za mu iya komawa gida please, Magrib tana gabatowa." Miƙewa tsaye yana nuna mata hanya, cikin dariya yake cewa, "Your wishes is my command, madam Habibti." Kuma ya san sam ba ta buƙatar yana ce mata hakan. Bata tanka masa ba, ta miƙe tare da saka flat shoes ɗinta, haka ma Hanna da ke ƙunƙune sun yi saurin komawa gida. Hanya suka biyo suna tafiya tare da nufar parking lot. Unexpected Hanna da ke kallon Aliya ta ci karo da wasu ‘yan mata. Ɗagowar da za ta yi idanuwanta suka mata tozali da mai kama da Agla. Haka ma yarinyar da Hanna ta ci karo da ita tana ɗago idanuwanta a kan Ya Anwar suka fara sauka. A hankali ta motsa leɓɓanta tana cewa, "Handsome." Kallon kallo aka shiga yi tsakaninta da shi yayin da gaba ɗaya hankalin Jauhar ya koma ga fuskar da ke gabanta wacce ba ta da maraba da ta Amna. Kallon Aliya take ko ƙyaftawa ba ta iya yi. Taɓo Amna da ke kusa da ita ta yi wacce ta yi nisa a duniyar kallon Anwar. Jin yadda ake bubbugar ta ya saka ta kallo. Ta kalli Jauhar da ke gefenta.
Bin hannun Jauhar ta yi da kallo har idanuwanta suka sauka a fuskar Aliya da ke tsaye ita ma tana kallon ta. Cikin al'ajabi, mamaki da kuma shakku dukkansu suke kallon fuskokin junansu waɗanda ba su da maraba ko ƙanƙani face hasken da Aliya ta ɗara Amnar. Dukkaninsu sun kasa yarda da abin da idanuwansu suke gane musu, yayin da kowaccensu ta kasa ɗauke idanuwanta a kan ‘'yar uwar tata. Har Amna ta ɓace wa ganinsu ba ta daina waiwayensu ba kamar yadda Aliya ta kasa ɗauke idanuwanta a kanta har ta bar gurin. Cikin motar suka shiga, Ya Anwar ya ja suka bar gurin, tsit motar ta yi. Ba mai magana a cikinsu, kowa da abin da yake zuciyarsa. Ana kiraye-kirayen sallar Magrib suka isa gida, wasu masallatan ma har an tada sallah. Parking ɗin motar Ya Anwar ya yi, Aliya ce ta fara fitowa sannan Hanna. Kowannensu jikinsa a sanyaye ba tare da sun kwashe bags ɗin shopping ɗinsu ba. Suka wuce cikin gidan, sun ci sa'a ba kowa a falon, direct ɗakin suka wuce. Jakar hannunta Aliya ta ajiye ta faɗa banɗaki. Ya Anwar ma bai bi ta kan kayan ba. Gurin tap ya nufa tare da yin alwala ya wuce masallaci. Bayan sallar isha'i ya shiga part ɗinsu tare da bag ɗin a hannunsa. A falo ya tsaya suka gaisa da mom da ke nan zaune, jakunkunan ya miƙa wa Hisham domin ya kai wa su Agla a ɗakinsu. Ƙin zuwa Hisham ya saboda da za su fita ƙin zuwa suka yi da shi, dariya ya Anwar ya yana lallashinsa. Sai da mom ta saka baki sannan ya ɗauki kayan ya tafi yana cewa, Allah idan na je komi da ke ciki a tare za mu raba shi. Da sallama ya shiga ɗakin, zaune ya riske su, Hanna a saman gado, Aliya a saman darduma ta yi tagumi. Magana yake amma da alama sun yi nisa a tunani. Knocking ɗin ƙofar ya yi wanda hakan ya saka suka dawo daga duniyar da suka afka. What's wrong with you? Since na shigo ina muku magana fa. Ba komai. Allah ya ba ku lafiya. Amin. What happened? Hanna ta faɗa. Ya Anwar ne ya ce na kawo muku shopping bags ɗinku. Sannan kuma ya ce duk abin da yake ciki a raba da ni. Keep it there. Kamar yadda ta ce haka ya ajiye a nan gurin da yake yi tafiyarsa. Mom, me yake damun yaranki ne? Me ya faru? Da na shiga ɗakin ne na ga kowannensu ya yi nisa a tunani. Dan even a yanayin da Hanna ta min magana kamar akwai abin da yake damun su. Anty Aliya ma har tagumi ta yi. Okay, bara zan bincike su na ji. Kallon Aliya Amna ta yi tana cewa, na san there are a lot of questions a zuciyarki, haka ni ma. Waɗanda dukkaninmu ba mu da amsoshinsu. A da tantama ne nake a kamanninku amma yau na tabbatar da cewa ba wai kama ba ce kawai, duk yanda aka yi there is relationship a tsakani. Wace ce ita? Sunanta Amna Abbas Mai Nasara, kuma ita ce ‘ya ɗaya tilo a gurin mahaifinta da mahaifiyarta. Mahaifinta babban mutum ne a wannan garin, ɗan kasuwa ne kuma shahararren likitan ƙwaƙwalwa ne. Ta kasance celebrity ce a zahiri da kuma social media. Sau da dama ana kirana da wannan sunan, ko kaɗan ban yi tunanin kamar tamu ta kai haka ba. Har a raina na yi fatan na haɗu da ita amma haɗuwar tamu ta zo a yanayin da ban yi tsammani ba. Duk yanda nake hasashen abin ya fi hakan. Me yasa muke tsananin kama da juna? Wace alaƙa ce a tsakaninmu? Bincike kaɗai zai bayyanar da hakan Habibti. Sallamar Ummu ce ta dakatar da su da maganar da suke, a fuskokinsu kawai ta fahimci akwai abin da yake damun su. Tambayar su ta yi ba tare da sun ɓoye mata komai ba suka sanar da ita. Ita kanta ta yi matuƙar mamakin hakan sannan ta kwantar musu da hankali kan cewa za ta saka Abba Muktar ya binciki wannan al'amarin. Ita kanta za ta so ta ga hoton wannan yarinyar amma kafin nan su fara tashi su je dining a yi dinner Abban su ya iso. Kamar yadda ta ce haka suka bi bayanta suka fito kowannensu da hijab ɗin da ya yi sallah a jikinsa. Kowa ya hallara a dining har ya Anwar banda Hanan. Dama ba koyaushe take halartar cin abincin ba. Gaida Abba Muktar suka yi sannan kowannensu ya ja kujera ya zauna. Mom ta yi serving ɗinsu, Hanna ce kawai ta fara cin abinci amma Aliya riƙe take da spoon. Ta kasa kai shi bakinta. Kallon ta ya Anwar yake, dama ya san da wuya ta iya saka wani abu a cikinta. Shi kansa ya san irin hakan da ya shiga a lokacin da abin ya zo masa a bazata. Kamar dai ita. Ya san cewa a yanzun tambayoyin da ke ranta Allah ne kaɗai ya san adadinsu.
Even mom tana kula da yanayin da take ciki, amma bata yi magana ba domin ba ta son Abbansu ya fuskanci wani abu a yanzun. Ganin irin mood ɗin da ta ga ya dawo gida da shi. Ta fi son ta tunkare shi da maganar cikin kwanciyar hankali a lokacin da ta san zai fuskanci abun ta fuskar fahimta. Wata irin kasala Aliya take ji tana saukar mata a yayin da ta dinga jin gabanta.
Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.